Na sha gaya muku wannan, kai kiyaye kanka. Yan ɗariƙa suna karatu. Dan kana dan izala ba ka san mutum ko kana da matsala da shi, wannan matsalar ka ce.
To wani malamin Izala ya ɗauko wata magana wadda ta janyo cece-kuce tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala. Wannan malamin Izala ya tabbatar da cewa malamai na gaskiya masu cikakken ilimi to suna cikin ɗariƙar Tijjaniya. To ko dai bamu faɗa ba kuma kun san cewa akwai gundumemin rashin jituwa da kuma saɓanin fahimta tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wato 'yan Izala da 'yan ɗariƙa. Inda 'yan Izala suke kallon 'yan ɗariƙa a matsayin 'yan bidi'a, wanda su kuma 'yan ɗariƙar suke kallon 'yan Izala a matsayin waɗanda ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma kowa bai taɓa amincewa da zargin da juna suke wa kan nasu ba, wanda 'yan ɗariƙa suke cewa su dai ba 'yan bidi'a ba ne, su kuma 'yan Izala suke musanta magana da ake cewa ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka dai a cikinsu kowa yake tafiya akan fahimtarsa ba tare da wani ya rinjaye wani ba. Sannan kuma har yanzu dukkansu ba su daina wa junansu wancan kallo da suke wa junan nasu ba. Sai dai wannan magana ta cewa asalin ilimi yana tare da 'yan ɗariƙa ba wannan ɗan Izala ne ya fara faɗa ba. Wato marigayi Sheikh Albani Zaria ma ya taɓa faɗar irin wannan magana a cikin wani karatu da ya gabatar, duk da cewa shi ma Sheikh Albanin ɗan Izala ne. Wataƙila kuma hakan ya faru ne saboda tun kafin Izala ta zo Najeriya ake ɗariƙa, shi yasa wataƙila aka fi samun manyan malamai a ɗariƙar. Marigayi Sheikh Albani Zaria ya taɓa faɗa a wani karatunsa cewa in dai kana so ka yi karatu a gaban malami wanda ya san abin da yake yi kuma yake da cikakken ilimi ba tare da kama-kama ba, to kai tsaye ka tafi gurin malaman ɗariƙa, a cewar Sheikh Albani a matsayinsa na ɗan Izala. To shi ma dai wannan malamin Izala ya fayyace abin da ke cikin zuciyarsa inda ya bada labarin lokacin da suke karatu a gaban wani malamin ɗariƙa, kuma malamin nasu ma almajiri ne shi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar yadda malamin Izalan yake faɗa da bakinsa. To yanzu dai bar ku ga wannan magana daga bakin wannan malamin Izala, domin an ce gani ya kori ji. Ga bayanin malamin.
Malamina ya rasu, Allah ya gabata masa, ina jin na yi magana sa mimbarin nan, shine na'ibin Sheikh Dahiru Bauchi ne, a hannunsu muka fara karatun addini. Malami ne dan ɗariƙa, idan ya zo ya kafa zaure yana koyar da littafai sai kaga 'yan izala sun fi yawa. A to kai kaza kakka je kai karatu, ka zauna da jahilci, ka tsaya kana cewa su ne jahilai. Na sha gaya muku wannan, kai kiyaye kanka. Yan ɗariƙa suna karatu. Dan kana dan izala ba ka san mutum ko kana da matsala da shi, wannan matsalar ka ce. Amma karatu kai ka san mai karatu ne. Haka zai zo ya zauna ya gida, kana karanta askari yana ma gyara, kana karanta mudawwana yana maka gyara, ce dubo bakin nan da kyau. An gane ai? To kaji eh kai kake karantawa da littafi kuru-kuru, shi kuma yana ma gyara. Yanzu ba ta fassara ba, tun a bakin kana jan bakin yana jan ka. Yanzu don Allah kai ne malam ko wannan? Saboda Allah. To kaji yanzu wani bai jin daɗi an ce ɗan ɗariƙa. To kuma gaskiya guda ɗaya ce ko? Haka nan malumanmu na allo, malam wani ya wa ƙur'ani hadda ta gaske, ba hadda neman kuɗi ba ta musabaka, a'a hadda neman ƙur'ani. Kasa akwai hadda neman kuɗi. Ƙur'anin ya haddace ya haddatu. Idan aka zo wata kalma sai ya tsaya ce maka 10 ne, in aka wuce wata kalma ya ce 15 ne, in aka wuce ce guda kaza ne, in aka wuce kaza ce guda kaza ne. Haka ya san ƙur'ani. Eh, ka fi shi tajwidi da zaƙin murya, amma dai in kuka shiga cikin ruwan zai batar da kai. Ana ganewa ai. Na yadda a ce iyayenmu gwanaye alarammomi masu makarantar allo, na yadda a ce ba su da tajwidi mafi yawa, na yadda. Kuma na yadda a ce yanayin karatunsu ana samun kurakure, duk na yadda. Amma abin da ba zan yadda da shi ba, a ce malaman allo an fi su hadda, zaunan na hadda, girkakke hadda, Hadda ta gaske har yanzu tana makaranta allo. Kuma ko yanzu idan da za a shawarce ni kuma tsari zai zama muna da ƙarfin mu yi tsari, to za a koma yin hadda da allo ne. A rubuta wa yaro ko in rubuta da kansa, tun yana rubutun ɗaya ya sama ɗaya ya ƙasa, wata ran zai koma rubutun ya miƙe daidai yau da gobe. To kaji, ya tsaya ya haddace da kyau. Waɗanda aka ba da labari suna yin wannan su ne su Malam Suraka, suna nan a Kura ko Malam Kura. Karatun allon yaro zai yi kuma ya hadda lafiyayya,